Abban Sojoji, littafi na 76. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 76. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gaba ɗaya jikin shi ya rufe nata, ta fiskan shi tana a saitin white chest ɗin shi. Tana jin yadda yake ta faman sauƙi ajiyan zuciya da kuma yadda heart ɗin shi ke beating very fast. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tsit kake ji daga ita har shi, an rasa mai wani ƙwaƙƙwaran motsi. Danshin ruwa da ke a jikin shi ba ƙaramin sanyaya mata jikinta yi ba. Da ƙyar take iya breathing saboda hancinta da ya manne da fatar ƙirjinsa. Haka labbanta ma suna manne da fatar shi. Bosman ɗin fa ya gaza ɗago da jikin shi daga nata, ba don komai ba sai don ma yadda abun ya zo mishi unexpected. Ba ƙaramin jinjinawa lamarin ya ba shi kanshi. Jin yadda yarinyar ke ta kokowa wurin fitar da numfashinta yasa ya daure tare da yunkurawa zai tashi daga jikinta. Bai yi wani aune ba, tawul ɗin da ke ɗaure a ƙugun shi ya shiga warwarewa gaba ɗaya da ma ai da sauri ya sake. Shi kanshi bai san lokacin da ya mayar da jikin shi saman nata ba, ya kwantar da kanshi a saman left shoulder ɗinta. Ba komai ne yasa ya hakan ba face gudun kar tawul ɗin jikin shi ya sake a gabanta. Don muddin hakan ta faru, to fa wannan karan ba suma mishi kawai za ta yi ba, zuciyarta ce kawai za ta buga tsabar duniya saboda tsabakin firgici, don ya lura yarinyar ba karamar matsoraciya ba ce. Wani irin yanayi na mara misaltuwa ne ta yi a tattare da ita. Jikinta ya yi wani irin sanyi-sanyi, kasala-kasala haka nan, san ma ba ta jin nauyin jikin shi hakan nata. Ba ta jin nauyin jikin shi akan nata, sai ma yanayin da aka jefa ta a ciki. Idanuwanta na rufe sam, ta gaza buɗe su ba don komai ba sai don tsoron abin da zai biyo baya. A matuƙar tsorace take hakan, so ko ƙwaƙƙwaran motsi ta gaza yi. Lumshe idanuwan shi yayin da hancinsa ke gogar fatar wuyanta. Fragrance ɗin turarenta ne yake kai mishi ziyara a cikin hancin shi. Ƙamshi ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba, har a lokacin tana jin yadda numfashinsa ke fita a fatar jikinta. Almost mintuna 15 suna a wannan yanayi. Ta jiyo hannuwan shi a hankali ya zura shi a daidai saitin waist ɗin shi don ya gyara ɗaurin tawul ɗin shi. Wannan moving da ya rinƙa yi da hannun shi a wurin yana gogar jikinta ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba. A mace ta mace gaba ɗaya ta shiga wani irin yanayi na daban. Sai da ya samu ya ɗaure tawul ɗin sannan a karo na biyu ya ɗago da kanshi don ya raba jikin shi daga nata. Nan take sai ta saki wata iriyar razananniyar ƙara, gaba ɗaya ta gigice. Shi ashe raɗaɗin earring ɗinta ne da ya sarkafo gashin kanshi ya harɗe a cikin ɗan kunnen. Wannan ɗagawar da zai yi a jikinta shine sumar kanshi ta ja ɗan kunnen nan nata da ƙarfi, wannan ne dalilin da ya sa ma ta fasa ƙara. Cikin sauri SGR ɗin ya mayar da kanshi tare da kwantar da shi a gefen fuskarta. Fashewa da kuka sai ta yi sosai saboda ba ƙaramin zafi ta ji ba da aka ja mata ɗan kunne. Dan duk gurin har ya fara fidda wani ɗigo-ɗigon jini. A hankali ya buɗe blue eyes ɗin shi tare da bin kunnen nata da kallo, yadda sumar kan nashi ta haɗe a jikin ɗan kunnen. Shi ya fi komai bashi mamaki, tunani ya so mai ta yaya za a iya cire gashin kanshi a cikin ɗan kunnen nan nata. Dole akwai buƙatar ya bi a hankali wurin zagayo da hannuwan don ya cire shi. A hankali ya ɗago da fuskar shi daga gefen fuskar ta, ya kasance cewa suna facing ɗin juna sosai, hatta numfashinsu yana haɗewa da na juna. Wannan shashshekar kuka da take yi ne ya ja hankalin shi wurin kallon fuskarta, labbanta har kirma suke yayin da idanuwanta ke a rufe. Muryar shi ce ta katse ta da cewa, "I don't wanna hear that sound again." Cikin sauri ta tsagaita da yin kukan gaba ɗaya, ta koma tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Bude idanuwanta ta shiga yi waɗanda ke cike tab da ruwan hawaye. Tun kafin ta ƙarasa ware idanuwan nata take hangen hasken blue eye blue na idanuwan shi. A hankali ta ƙarasa buɗe idanuwa sosai akan kyakkyawan fuskar da ke fuskantar tata, duk da irin bugun zuciyar da take ji, amma hakan bai sa ta mayar da idanuwanta ta rufe ba. A natse ta soma bin pink lips ɗin shi da kallo, shape ɗinsu ba ƙaramin kyau ta yi musu ba. Tausasan gaske, mayar da idanuwanta ta yi akan dogon hancin shi da tsinin Tsinin ke dab da taɓa nata hancin. Ta jima tana kallon hancin nashi, daga bisani kuma a hankali ta aza idanuwanta a cikin nashi. Nan take ta ji wani irin bugun zuciya ya ziyarci zuciyarta. Sai faman lumshe idanuwa yake yana kuma opening ɗinsu saboda bacci da yake ji a yanzu. Dama kuma a gajiye ya dawo, jikin shi gaba ɗaya yana ciwo. Hakanan kawai da ya ji laushin jiki da laushin abun nan kawai sai ya fara jin bacci-bacci. Dama ga yanayin da ake ciki. A hankali yake ɗan ware su akan idanuwanta, a natse yake bin idanuwanta da abun da ta sanya gashin kan idonta, har ma yanzu akwai sauran hawaye da ke dripping a cikin idonta. Sun jika gashin idanuwanta sharkaf. Eyebags ɗinta ma ya bi da kallo a lokacin, ita ma nata na akan ƙwayar idanuwan nashi, tana ƙarewa launin idon nashi kallo. Kasa janye idanuwan shi yayi a cikin nata kamar yadda ita ma ta gaza janye nata a cikin nashi, duk da tsoron ƙwayar idanuwan nashi da take yi. Suna cikin wannan yanayi a hankali ya zagayo da right hand ɗin shi ta saman kanta, ya ƙaraso da shi wurin ɗan kunnen nan nata, sannan ya haɗa da hannun shi na hagu ya shiga ƙoƙarin cire gashin nashi daga jikin nata. Runtse ido Serish ta yi saboda zafin da take ɗan ji a wurin. Ganin hakan ya sa ya haɗe fuskokinsu a wuri guda, jin yadda lips ɗin shi suka manne da nata tamkar ma zai yi kissing ɗinta. Hakan ba ƙaramin rikitar da ita yi ba. Duk yadda ya so ya cire gashin daga jikin ɗan kunnen abun ya gagara. Ganin hakan zai ɓata mishi lokaci ya sa ya yi deciding tsinke gashin kan nashi ɗaya, musamman ma wanda ya riƙe mata ɗan kunne. Cikin sa'a kuwa ya katse gashin nashi ya bar mata sauran siraran da suka riƙo ɗan kunnen nata. Sai da ya raba ɗan kunnen nan sannan ya ji wata iriyar kasala ta baibaye shi. Lokaci guda ya rasa ƙarfin janye jikin shi daga nata. Ya dai samu ya ɗan janye fuskan shi daga nata, sai kan head ɗin shi ya koma a saman boobs ɗinta. Lamo yayi yana jin wani irin yanayi da bai taɓa ji ba a rayuwar shi, har wani bacci sosai ya dinga fisgar shi. Serish kuwa tuni bacci ya yi awon gaba da ita, don ba za ta iya jurewa wannan yanayin ba. Hannunta na a saman waist ɗin shi, ta ƙanƙame shi sosai a jikinta. Har da ƙarin hakan ya ƙara kashe mishi nashi jikin. Mamaki ne ya kama Hayam ganin cewa har yanzu yarinyar bata fito daga part ɗin SGR ba. Ashe tun bayan da suka yi magana da Sirish ta koma bedroom ɗinta sam ta gaza samun natsuwa, shine ta dinga lekuwa don ta ga ko yarinyar ta fito daga part ɗin nashi. Amma shiru shiru, babu alamar cewa ma za ta fito. Hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Nan ta shiga zargi kala kala a cikin zuciyarta, tana cewa ko uban meye ya tsayar da ita ɗakin shi a irin wannan lokaci? Ni dama ban yarda da yarinyar can ba, daga ganinta irin sumu-sumu kasau ɗin nan ne, wallahi sai na yi maganinta, ba zan bari ta ci gaba da shiga sashin shi ba. Tun tana sa ran fitowar Sage har ta haƙura ta koma bedroom ɗinta ta sauka, ko in ce bedroom ɗin da ta sauka. Shiga ciki ta yi tana ta faman sambato kamar wata zararra, duk akan Serish ne take wannan ɓacin ran nata. Ɓangaren Junaid kuwa bacci yake yi, amma gaba ɗaya jikin shi kirma yake sosai da sosai, sai faman mutsu-mutsu yake, da alama ma baya jin daɗin jikin shi. Wata iriyar zufa ce take tsatsafowa daga jikin shi, saƙo da lungu na jikin shi gaba ɗaya ya kasance a jiƙe yake sharkaf. A wani irin firgici Junaid ɗin ya farka a razana, yana faman zazzare manyan idanuwan shi da suke cike tab da ƙwalla. Yana ƙoƙarin kai hannuwa ya tashi abbansu da ke kwance a gefen shi, sai ga wani baƙin hayaƙi ya fito daga cikin mirror ɗin ɗakin mai yawan gaske, baƙi wilik. Bin hayaƙin Junaid ya yi da idanuwan shi yana kallon shi a matuƙar tsorace. Tattarewa hayaƙin nan ya wuri guda, kai tsaye ya nufi wurin shi. Gaba ɗaya ya tunƙare shi. Ganin hakan ya sa Junaid ɗin faɗawa jikin abban nasu tare da ƙanƙame shi gaba ɗaya, duk ya bi ya firgice. Kafin abban nasu ya farka tuni wannan baƙin hayaƙin ya mamaye jikin Junaid, ta ƙofar hancin shi ya bi ya dinga kurkuɗawa cikin jikin shi. Fashewa da matsananciyar kuka Junaid ɗin ya yana ambaton sunan abban nasu. "Abba, ka tashi don Allah, Abba please ka tashi, ban san me ke shirin faruwa da ni ba. Abba ka tashi, kaga halin da baby Junaid ɗinka yake ciki. Wayyo Abba, Abba ka tashi, wayyo Allah na." Duk wannan koke-koken da Junaid ke yi, abun mamaki ko motsi abban nasu bai yi ba. Sosai Junaid ɗin ya dinga jijjiga jikin shi yana ambaton sunan shi, amma shiru, bai farka ba. Babu alamar cewa ma zai farka.
Allah sarki, sun sangartar da Junaid sosai, wanda hakan ya sa bai iya ambaton wata addu'a a cikin bakin shi ba sai ihu da yake yana koke-koke. Ko addu'ar bacci wannan Junaid ɗin bai taɓa yi ma kanshi ba in zai kwanta, ko kuma mu ce ba kowane lokaci yake yi ba, saboda ya saba kullum in abban su na nan shi yake masa addu'ar su kwanta tare. In kuwa abban su baya nan, anyhow yake baccin shi wani lokaci ba tare ma da tunanin yin addu'a kamar yadda abban nashi kullum yake yi ba. Tsantsar son da suke yi mishi ne yasa ba sa son su wahalar da shi ko kaɗan. Junaid bai taɓa zuwa Islamiyya ba don koyon wani abu na addini, amma abbansu da kuma 'yan uwan shi suna zaunar da shi su koyar da shi wasu abubuwa sosai. A kwanakin baya har malami abbansu ya samu wanda zai dinga koya mishi karatu. Tun rana ta farko da malamin ya zo zai koya mishi karatu ba su ƙara ganin shi ba. Bat aka neme shi aka rasa. Kusan sau huɗu hakan na faruwa, duk in abbansu ya samo malamin da zai koyar da shi addini, daga ya zo sau ɗaya sai a neme shi a rasa. Hakan yasa daga baya ya haƙura da neman malaman da za su koyar da shi. Musamman ma da ya ga 'yan uwan shi na koyar da shi a cikin gida, sai hankalin shi ya ɗan kwanta da hakan. Abun da bai sani ba, ko su da suke koya mishi a gabansu yake nuna ya fahimta kuma ya gane karatun, amma da zaran ya bar wurin karatun to fa komai ya zube. Babu wani abu kuma da ya saura, komai zai dawo 0.0. Wani irin sanyi ne ya gauraye ko ina na sassan jikin shi, lamoye a bayan abban nasu yana faman sauƙi ajiyan zuciya. A wannan yanayin kuma bacci ya awon gaba da shi. Me ke shirin faruwa ne? A hankali ta soma buɗe idanuwanta da ke ɗauke da bacci, biji-biji ta soma gani kafin daga bisani ne suka washe ta dinga ganin komai normal. Jin babu nauyin mutum a kanta yasa ta gane cewa SGR ya bar jikinta. Cikin sauri ta miƙe zaune tare da kai idanuwanta inda yake kwance yana bacci. Zuba mishi ido ta yi tana kallon shi, yanayin yadda yake baccin zai tabbatar maka da cewa yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa. A hankali ta kai hannuwa tare da jan blanket ɗin shi ta rufe mishi jikin shi har wurin wuyan shi, sannan ta saki bargon. Tamkar kar ta tafi ta bar shi haka ta dinga ji. Hannu ta kai tare da riƙo sumar kanshi mai laushin gaske. Ta tattare mishi ita tare da yin gefe guda da ita. Hakan ne ya bata damar kallon kyakkyawan fuskar shi, ta shafa fuskar shi, ta shafa gashin shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina son farin ciki ya ci gaba da wanzuwa a wannan kyakkyawan fuskar taka, kuma insha Allah zan tabbatar da hakan. Zan ci gaba da addu'a akan Allah ya mallaka min kai a matsayin abokin rayuwata na har abada. Duk da na san cewa zai yi wuya hakan ta faru, saboda ka fi ƙarfina sosai nesa ba kusa ba." Jiki a sanye ta ƙarasa maganar yayin da ta juya tare da saukowa daga saman gadon nashi. Sai da ta fara kashe mishi hasken ɗakin sannan ta fice daga ɗakin nashi. A ɓangaren Amani kuwa, tun da ta bi bayan motarsu da gudun gaske bata ci nasarar taddo su ba, saboda tsaban gudu da suke tuni sun ɓace maganinta. Jiki dai a sanye ta yi fakin ɗin motar ta a gefen titi tamkar za ta fashe da kuka haka ta dinga ji. Hannu ta kai tare da ɗaukar wayarta da ke a jiki ajiye a saman laps ɗinta. Miss calls ta gani na Abbas har kusan shida, duk bata ji ringing ba da wayar ke yi saboda bata cikin natsuwarta. Hankali a tashi ta ce, "Na shiga uku. Ashe Abbas ya kira ni ban sani ba. Yanzu me zan faɗa mishi? Gashi ban haɗu ma da wadda aka ce Amal ba." Fuskar ta a yamutse ta yi maganar, yatsun hannunta har kirma suke wurin dialing ɗin lambar mijin nata ta kira. Tana faman ringing ya ɗaga kiran, cikin sauri ta ƙara ta kara wayar a kunnenta. Saurarawa ta tana jiran me ma zai ce. "Ki dawo gida, ina son ganin ki." Yana faɗin haka ya rejecting ɗin kiran nata. Nan fa ido ya raina fata, a kasalance ta tashi mota tare da karya kwana ta miƙe hanyar komawa gida. Sosai Amal ke kuka tana ambaton sunan Allah a bakinta, duk ta bi ta zauce. Rai a ɓace Jahan ya ce, "Yarinyar nan ta yi mun shiru. Na gaji da jin tsiwarta duk yarinyar nan ta yi mun shiru. Na gaji da jin tsiwarta. Na gaji da jin wannan shirme. Duk ta bi ta yi confusing ɗina. Ayyan, ko dai ka toshe mata baki ko kuma ma in dakatar da driving ɗin nan, don ni ba zan juri tsiwarta ba." Cikin sanyin murya Ayyan ya ce, "Please take it easy, Jahan. Yarinyar nan fa ba ƙaramin jiki ta ji ba. Ita kanta ba za ta iya control ɗin kanta ba saboda raɗaɗin ciwo da take ji." Uban tsaki Jahan ɗin ya ja yana faman hura hanci. A daidai lokacin suka ƙaraso da Amal katafaren asibitin SGR. Shiga da motar ciki yayi tare da samun wuri yayi parking ɗinta. Fitowa Ayyan yayi kafaɗar shi ɗauke da Amal, kai tsaye ya wuce da ita cikin asibiti. Jahan kuwa zaman shi a cikin motar yana jiran ƙarasowar Ayyan ɗin, don ya ce ba zai shiga cikin asibiti ba. Ya miƙa ta kawai dai ya fito suka juya. Ayyan na shiga ciki da sauri receptionist ɗin Nurses ɗin suka karɓe ta tare da wucewa da ita medical room don a kwantar da ita. Tsayawa yana faman zariya a wurin, kiran Jahan ne ya shigo wayar shi. Cikin sauri ya ɗaga kiran tare da kara wayar a kunnen shi. Tun kafin ya yi magana Jahan ya ce, "What are you waiting for, Ayan? Tun da ka miƙa ta a wurinsu shikenan, ka fita kawai mu juya gida." Amsa mishi da okay, sannan ya kashe kiran. Har ya juya zai fita daga corridor ɗin ya jiyo muryar wata nurse tana dakatar da shi. Tsayawa ya yi tare da juya yana kallonta. Karasawa ta yi da sauri, cikin harshen Turanci ta soma yi mishi magana. "Sir, yarinyar ta ki bari mu duba ta, da alama tana da damuwa sosai. Akwai wani suna da take ta ambato a bakinta. In ba damuwa muna so ka shigo daga ciki ka yi mata magana, maybe ma ta samu natsuwa." Ba tare da musu ba Ayan ya bi bayanta har cikin ɗakin da suka kwantar da Amal. Sai faman kuka take tana kiran sunan Anti Amani, Anti Amani. Tana cewa don Allah su kira mata ‘yar uwarta, kar ta mutu bata sata a idanuwanta ba. Ganin shi yasa sauran nurses ɗin da ke a ciki suka ja da baya tare da bashi wuri don ya wuce ya je ya mata magana. Ƙarasawa Ayan yayi tare da samun wuri daga gefen gado da take kwance, ya ma rasa ta yadda zai shawo kan yarinyar don ta yi nisa ba ta jin kira. Sai faman sharar kuka take ta cikin ko ta ma cika ko ina na nan ɗakin, sai cewa take, "Anti Amani, Anti Amani, wayyo Allah, a kira min Anti Amani, Anti Amani, Anti Amani." Shine kaɗai abin da suke iya gane abin da take faɗi. Tsayawa tsawa ya daka mata, ai kuwa a firgici ta mayar da idanuwanta akan shi yayin da jikinta ya shiga yin kyarma saboda tsoron da ta ji. Yadda ya zare mata idanuwan ba ƙaramin tsoro ta ji ba, musamman ma launin ƙwayar idanuwan shi da ta kasance ash color. Lokaci guda ta yi tsit tana faman zazzare idanuwa. Dama ya mata hakan ne don ta yi shiru. Sassauto da murya ya yi tare da cewa, "Faɗa mun menene damuwarki? Ba kya so ne a yi treating ɗinki da ke a yi treating wounds ɗin da ke jikinki? Ko so kike ma ki mutu? Hmm? Cikin shekshekar kuka ta ce, "Ban so na mutu, ina son ganin antina ne, don Allah ku kira mun ita ta zo na ganta kafin na mutu, ina son ganinta." Tsananin tausayinta ne ya kama shi, bin idanuwanta ya da kallo ganin yadda hawaye ke kwaranyowa daga cikin idanuwanta, yarinya dai ba ƙaramin jiki ta ji ba da alama. Ajiyan zuciya ya sauke tare da cewa, "Yanzu ba da lafiya, ki bari su duba jikinki, in ya so zuwa gobe ni da kaina zan kira miki antinki a waya. Kin amince da hakan?" Amsa mishi ta yi da eh, sannan ya miƙe tare da yi musu sallama ya fice daga asibitin. Shaf shaf suka bar asibitin da motarsu. Ko da Amani ta koma gida, Abbas bai yi mata faɗan komai ba, ko tambayar ta inda ta je bai yi ba, hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, dama fargabar ta kenan kar ya tuhume ta akan ina ta je a cikin daren nan. Bangaren Serish, tun bayan da Serish ta koma bedroom ɗinta a wani irin yanayi na kasala ta faɗa saman gadonta tare da kai hannuwa ta janyo filo a ƙirjinta ta yi hugging ɗin shi sosai. Ta jima tana tariyo abun da ya faru tsakaninta da SGR, har lokacin jikinta bai bar kirma ba. Duk wani juyi da za ta yi sai ta dinga jin tamkar yana a jikinta ne. Musamman da ta rungumi filon ɗin sai ta ji tamkar ma shi ne ta rungumo a jikinta kamar yadda ma ya faru a bedroom ɗin shi. Wani irin tsananin son shi ne da ƙaunar shi da kuma sha'awar shi duka suka mamaye ko'ina na sassan jikinta. Wannan yanayi ne ya haifar mata da jin matsananciyar sanyi. Cikin sauri ta kai hannuwa tare da jan bargonta ta lulluɓe jikinta duka da shi. Da ƙyar ta samu ta yi addu'ar bacci, kuma cikin sa'a baccin ya ɗauke ta. A ɓangaren su Husana da Jahan kuwa ƙin bacci suka yi saboda jiran zuwan ya Umar ɗinsu, sun sa ran zai zo, amma har dare ya ritsa bai zo ba, hakan ya sa suka fidda rai da zuwan nashi. Tuni bacci ya yi awon gaba da su a saman gadon nasu, kowannensu na sanye da sleeping dress. Husana na rungume da filo, yayin da Jahan ke manne da drawing book ɗinta a saman chest ɗinta. Sai faman sharan bacci suke hankalinsu kwance, rainon Umar. Wuraren ƙarfe 1:30, Jahan ta farka daga bacci da take yi. A hankali ta buɗe kyawawan idanuwanta tana kallon silin. Ba komai ne ya faɗo mata a ranta ba face addu'ar da ta yi promising ɗin cewa za ta dinga tashi tsakiyar dare tana tsayawa tana taya Umar ɗinsu da kuma ahalinsa addu'a kyauta saboda kyautatawar da yake musu. Hakan yasa take so ta saka mishi ta wannan ɓangaren. Tuna wannan ya sa Jahan miƙewa zaune daga kwancin da take, hannunta na dafe da zanen fuskar Junaid. Ɗago da littafin ta yi tare da aza idanuwanta kan fuskar tashi, murmushi ta ɗanyi tare da cewa, "Ban san ko wane ne kai ba, amma ka kwanta min a raina. Idan na kalli wannan murmushin kashe zuciyata nake."
Sai in ji wani irin sanyi ya ratsa zuciyata. Insha Allah kai ma zan sanya ka a cikin addu'ata da kowa ma. Ta ƙarasa magana tare da ijiye drawing book ɗin a saman bed mattress ɗin, sannan ta zuro da ƙafafuwan da ƙasa tare da miƙewa ta sauko daga saman gado. Riga da wando ne ash color, sai hula da ta rufe kanta da ita. Takawa ta yi zuwa cikin toilet. After mintuna kaɗan sai ga ta ta fito tana yarfe ruwa da ke a fuskarta da hannunta. Wucewa ta yi wurin closet ɗinsu. Hijab ta ɗauko a ciki tare da dadduma. Bayan ta shimfiɗa dadduma, ta zura hijabin a jikinta, sannan ta tada kabbarar sallah da wannan kyakkyawar niyya tata. Cikin natsuwa ta shiga yin sallar. Ba ƙaramin ƙoƙari Jahan ta yi ba, don sai da ta raba dare tana yin nafilfilun nan, har sai da ma ƙafafuwanta suka soma yi mata zogi, sannan ta tsagaita tare da sallame sallar. Hannayenta ta ɗaga sama ta shiga jero addu'o'i cikin harshen Larabci, ta shiga karanto su babu adadi. Daga cikin waɗanda take sadaukarwa wannan addu'ar nata har da Serish da kuma ya Umar ɗinsu tare da ahalinsu da kuma sauran al'umman musulmai baki ɗaya. Ta jima tana yi, ƙarshe ma a saman dadduman nan zan ce muku ta kwanta, kuma a haka bacci ya ɗauke ta domin bata koma kan shimfiɗar ta da take a da ba. Wuraren sallar asubahi abbansu ya fito daga cikin toilet ɗin, jikin shi sanye da jallabiya, da alama alwala yayi. Wucewa yayi wurin gadon shi domin dai ya tashi Junaid su wuce masallaci. Zama ya daga gefen gado yana kallon shi, sai faman sharan bacci yake yi. Hannu ya saka tare da ɗan bugun bayan shi tare da cewa, "Baby, babyn Abba, babyn abbansa, to baccin ya isa ka, ka tashi, ka tashi mu je mu yi sallah, kada time ya ƙure mana." Ko motsi Junaid bai yi ba. Hannu abban nasu ya kuma kaiwa ya ƙara ɗan bugun bayan shi ya ce, "Junaid, Junaid, Junaid, ka tashi mana." Tun abban su na yin maganar a hankali, shi kanshi har ya fara shan jinin jikin shi. So sai ya shiga bugun bayan Junaid ɗin don ya farka, amma ko motsi wannan bai yi ba. Cikin tashin hankali abban ya kai kunnuwan shi a saitin hancin Junaid don ya ji ko yana numfashi, amma san babu wata iska da ke fita a wurin. Da hanzarin gaske ya juyar da shi yana fuskantar silin, sannan ya kuma kai kunnen shi saman ƙirjin shi, saitin zuciyar shi, san ma zuciyar ta tsaya da bugu. Ai cikin ruɗu abban su ya shiga furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Junaid, please ka tashi. In wasa kake mun ka daina, ba na son irin wannan wasan, Junaid." Gaba ɗaya duk ya biya rikice. Hannu ya miƙa tare da riƙe bottle ɗin water da ke ajiye a beside drawer, wanda ma suke ajiyewa in case ko wani zai buƙata ruwa ya sha a cikinsu. Yatsun hannun shi har kyarma suke wurin buɗe murfin roban, ɗebo ruwan yayi a hannun shi, sannan ya shiga yayyafa ma Junaid ɗin a fuskar shi. Ko gezau Junaid bai yi ba, tamkar ma ba ruwa ake yayyafa mishi ba. Hankali tashi abban nasu ya ijiye robar ruwan a saman drawer ɗin shi. Jiki na rawa ya tashi daga saman gado ya fito daga ɗakin shi, sai faman sauri yake, duk ya bi ya rikice. Kai tsaye upstairs ya wuce, ya ma rasa wurin wa zai fara zuwa ya sanarwa halin da ake ciki. Da hanzari ya tunkari corridor ɗin sashin Umar da SGR, kamar zai tuntuɓe haka yake ta faman sauri. "Abba!" Muryar Marshal Umar ce ta katse mishi hanzarin shi, saboda tsabar ruɗu har abban su ya wuce shi ma bai sani ba. Yana juyowa ya ga Umar na nan fa ya tunkare shi hankali a tashe ce, "Umar, dan Allah ka je bedroom ɗina, Junaid baya numfashi, zuciyar shi bata bugawa, ban san me ke faruwa da shi ba." Hankalin Umar ba ƙaramin tashi yayi ba, ko ƙarasa sauraron abban nasu bai yi ba, ya wuce da saurin gaske ya sauka downstairs, direct ya nufi ɗakin abban nasu. Akan hanyar zuwan shi bedroom ɗin na abban nasu ya haɗu da twins tare da Fawan da kuma Kanal Yusuf da sauransu. Tun da ya sanar da su abin da abban su ya faɗa mishi game da halin da Junaid ke ciki, nan fa suka ɗunguma gaba ɗayan su zuwa ɗakin nashi a tare. Shi kuwa abban nasu part ɗin babban yayan su ya nufa don ya sanar mishi halin da ake ciki. A daidai lokacin ɗaya da ya shiga a lokacin shi kuma ya fito daga cikin toilet, jikin shi sanye da jallabiya. Bai jima da tashi daga bacci ba, ya shiga toilet don tsarkako jikin shi tare da ɗauro alwala. Ganin yadda abban nasu ya faɗo cikin ɗakin nashi ba tare da sallama ba ya sa shi cewa, "Abba, lafiya?" Fuskar shi cike da damuwa ya ce, "Ina fa lafiya, Junaid na can a raye ne ko a mace na rasa ganewa. Don Allah ka je ka duba shi, ban san me ke shirin faruwa da ni ba." A ruɗe Ejiya ɗin ya ce, "Ba na fahimtar ka Abba, me ya faru da Junaid ne?" A ƙagare Abba ya ce, "Ka je ka gan shi kawai, san ma baya motsi kamar matacce." Tun kan ya kai ƙarshen magana tashi, Ejiya ɗin ya hanzarin kama hanya ya fice daga ɗakin, shi ma abban nasu ya bi bayan shi cikin sauri. Wayyo Allah, me ke shirin faruwa ne da Junaid?
Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunan littafin Abban Sojoji, wanda ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Fatan dai ba ku yi fushi ba ko? To, wannan littafi na 76 ne. Littafi na 77 yana nan tare da na 76 suka zo. Fatan dai ranku ba zai ɓaci ba akan wannan labari mai suna Abban Sojoji. Yanzu ma muka fara wasar. Saboda haka sai mun haɗu da ku a littafi na gaba ko?